Da salatul fati.
12 ga Rabi'il Awwal.
12 ga Rabi'il Awwal.
Assalamu alaikum ya ahalal maqama azimal jahi. Assalamu alaikum ya hadal umam ya karimallahi. Assalamu alaikum qamusal hayati shafi Allahi. Alwilayat ya marfu kula da mu ya Rasulallahi. ‘Yan uwana, mu jaddada imani, mu sadar da rai da kusanci. Shiru ko da na sakan uku an iso dan a ba mu aminci. Zuciyar mu ta ƙara shuhudi, shugaba ya girmu wakilci. Inda duk Allah yake annabi na gurin da sufa ta karamci. 12 ga Rabi'ul Awwal.
أيها الدرة البيضاء، صاحب الحمد يوم اللقاء، ناصر الحق من كشفائي، قائد القرن بلوائي، سيد الكون من يودائي، duniya babu ta yi fana'i, mu muke so a kowanne sa'i, in ka dube mu mun yi baƙa'i, babu sauran zato da shafa'i, shugaba ku ta ba mu dawa'i, shugaba kar ku bar mu da nau'i, mu muke so muke tara ja'i, aina haƙƙin hana mu ruju'i, ga irin taku mun yi ƙaza, irin da ba mu aka yi ta fida'i. Ya Rasulallah, ran da ba mu aka yi ta fida'i. 12 ga Rabi'il Awwal.
Sayyada sai ta ce na gan shi a duke yayi sujjada ga ilahu. Shugaba ya shimfiɗa hannayensa dan addu'ar rafa'u. Girgije ne ya lulluɓe zatin, jin kaɗan ta ji sautin minhu. Mai kira na kira da a zazzaga da shi ko ina a fitahu. Gabas da yamma, kudu da arewa, ku kai shi hau koguna ku faɗe shi. Dan su san shi, su san sunansa, su san kamarsa da sufofin shi. Su ambace shi da suna mahi wanda ba komai a gaban shi. Dandanan ta ga har an yaye girgijen daga hannayen shi.
Sayyada babba ta ji ana ta haniniya ta dawakai kaili, ta ji motsin kadawar nan ta fuka-fukai wanda bai da misali. Santuka na mazaje almutashakili na irin na kabuli, na faɗin a sanar da halittun duniya ya iso da dalili. Ta ji an ce ku bashi, ku bashi, ku bashi dukkan abin da ya bashi. In ana maganar samadiyar shugaba ba waninsa gaban shi. Yana fitowa ta gan shi da koren alhariri cikin hannun shi. Ya riƙe shirkewa sannan garuwa na diga ta jikin shi. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Ta ji sauti yana madalla, ya riƙe duniya dukkaninta. Babu sauran abin da ya wanzu da bai cikin da mukarsa injita. Samuwar farko da na ƙarshe, bayyanar Allah ga halitta. Sai ta kalle shi sai ta ga ya fi daren wata 12 fita. Gashi nan dai yana wani haske mai cika daga hasken zati. Shugabanmu yana wani kamshin martaba a cikin lahuti. Kamar ta kai hannu ta taɓa sai ga mazaje guda uku sai ɗayansu ya riƙe buta na kirar azifa cikin barakati.
Ɗayansu ya riƙe tasa ne wata koriya ta zubin kira, sai ɗayansu ya shimfiɗa yadin alhariri fari mai sura. Sai ya zauna ya fidda a nan wani katimi, aiki suka fara. Sau bakwai na ga sun wanke shi hakikatan, daga nan suka ɗora. Suka sa suka bar shi tsakanin kafaɗinsu suka yi tasbihi. Fuffuke ya fito ta jikin wani sai ya ɗauke shi tun daga ruhi. Jim kaɗan sai ya miƙa min shi, ni na karɓe shi ga tambihi. Yanzu ne aka gamsu a fara taɓa shi kai da lwara wallahi. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Dan
Da akwai kalarsa ana kiranta da Nana Safiya. Ta ce alamu guda shida sai rikita ni ran haihuwar samakiya. Na ɗaya, sujjadar ga Allah zahiran ta saka na hanya. Na biyu, maganar da ya furta mai fasaha cikin kaifiya. Ta yayi ba abin bauta sai Rabbini ne Rasulallahi. Sau uku ya faɗa na ji shi yana faɗa min indillahi. Ya hana wallahi.
12 ga Rabi'ul. Yana faɗin damakin huta jinjirin kuma fi sarki. Na biyar, na gan shi da shayi cibiyarsa a yanke ku gane. Na shidan, katimin annabta ne a bayansa waiwa ne ne. Shugaba jami'ul asara da abin yabo komai daga shi ne. Ita ko Binta Abdullahi Saƙafiya ta ce a faɗarta, na halarci gidan adarar ran haihuwar, ga abin da ta furta. Na ga haske yana tashi daga ko'ina har ma ya wadata. Na ga taurari sun sauka ƙasan ƙasan.
Kowa ya fahimta.
12 ga Rabi'ul Awwal.
Kai gumaka sun magana da zuwan Mudassir, Uzza da Lata. Suna faɗin kai can ku shawa da bautar mu kun yi karanta. Ga amintaccen Allah nan gaskiya da alamominta ya iso ga falata ƙara Abu Na'im shine ya rawaita. An ji sautin ɗakin Allah Ka'aba na faɗin al'ana, yanzu haske na zai dawo zanga zati na na amana. Yanzu masu ziyara ta sa bayyana su kawar da kiyana. Girgiza Ka'aba ta yi har kwana 3 da zuwan mai minna. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Abdul Muttalib ma ya ce a gabansa ne gunkinan suka faɗi, suna sujuda gaban mahalicin gaskiya har ma su yi taɗi. Hatifi na faɗin an haifa abin yabo muku tare mabuɗi. Mustapha alkhairi sirrin lahi madogara mai yawa mai faɗi. Wani hatifin daga bangon ɗakin na faɗin zantukan azaliya, don yaba mata azuhuriya sayyada babba ba kaifiya. Ya ji murya akan dutse na Abu Kubaisin a can wata shiya, marhaban marhaban da zuwansa ake ta yi, an riga an shirya.
12 ga Rabi'ul Awwal.
Shi ko shaidan da yayi wata karar firgita sai da kansa ya amsa. Ya ji mai farke masala ya iso zai kau da rabarsa. Can kurin sai gaba Yahude ya shigo maka babu zatansa, ca yake kai Shawa kun haifi zatin da babu kamarsa. Annabin ƙarshen zamani ya iso duniya a daren nan. Duba bayansa za ku ga babban hatimi na nubuwa ɗin nan. A jikinsa akwai wani jerin gasuna ku yi min yanzu nan, ko ku kai ni na gan shi na gaida mahaifiyarsa ku gane wannan. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Aka kai shi gidan aka ɗauko jinjirin nan take ya duba, sai ya yaya mayafin bayan ɗan kaɗan tamkar sun saba. Yana ganin ta ya suma ya faɗi makyarkyata ta buge shi da haiba. Ta farfaɗo suka ce masa wai mene hakan da kake da ka duba? Sai ya ce shi kenan ta tafi babu mu babacin annabta. Isra'ilawa sun bani yanzu an zo ga mai daga tuta. Sai balqurbi wal miqdar madakata mai wanke halitta. Nasirul haqqi bil haqqi na saman isa da cikar kadarinta. 12 ga Rabi'ul Awwal.
Kai masoya a kullum mita tawassuli da wakilin zati, dan kamalarsa dan girmansa da haihuwarsa cikin malakuti, dan jamalar isa da kamalar shugaba da ta girma wafati. Rabba ai mana ɗaukin gane ta sarrafi daga kowane baiti. Rabba ai mana ɗaukin gane ta sarrafi daga kowane baiti.